Dan uwa musulmi, a matsayinka na musulmi, yana da kyau duk abin da zaka yi ka nemi zaɓin Allah a cikinsa. Kasuwanci kake so ka soma, ko aure kake son yi, ko kuma wani aiki kake son nema, na da muhimmanci a wajenka ka nemi zaɓin Allah a dukkanin komai. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyon don ka ji yadda ake neman zaɓin Allah akan dukkanin komai. A yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a gidan TV mu na Maga TV 3 a ci gaba da shirin da muke gabatar muku na musan addinin mu, wanda ni Yunus Maga nake gabatarwa. Yau muna tare da bakoncin
Yahaya Usman Umar.
To masha Allah, Mala Yahaya, yaya ake yin istikara?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
A yan uwa masu sauraro da kallo, istikara a taƙaice fassararta daga Larabci zuwa Hausa za ka iya cewa neman zaɓi.
Na'am.
Akwai wani hadisi da Imamul Bukhari ya fidda shi, da Imamu Abu Dauda, da Imamu Nasa'i, da Ibn Majah, da Imamu Ahmad,
Na'am.
ta hanyar Abdurrahman ibn Abi Maula da ta hanyar Ibn al-Munkadir daga Jabir. Ma'ana wannan hadisin da zan karanto shine yake koyar da istihara, yaya ake yin sa.
Na'am.
A wannan hadisi sahabbai da yawa sun ruwaito shi, kamar sahabbai guda 10 suka ruwaito wannan hadisi. Amma kuma wato hadisin da ya fi shahara shine ta hanyar hadisin Jabir dan Abdullahi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan hamma ahadukum bil amri falyarka' raka'ataini min ghairi al-fariida thumma liyaqul.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah yana cewa idan ɗaya daga cikin ku ya himmatu zai yi wani al'amari, to anan malamai suka ce al'amarin abin da ya shafi addini ne ko kuma abin da ya shafi duniya ne. Nan akwai zancen maluma akan wannan gaba ɗin.
Na'am.
Amma ne wasu suka ce kawai abin da ya shafi al'amarin duniya, abin da ya shafi kuma al'amarin ibada da lahira, wasu ma suka ce ya shiga. Amma abin da yake rajihi ne dai abin da ya zama abin da ya shafi al'amarin wato duniya, kuma al'amarin ma kuma muhimmi.
Na'am.
Manzo Allah yake cewa mutum zai yi raka'o'i guda biyu ba na farilla ba, raka'o'i guda biyu.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma sun mal yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi sai yake ce sai cewa shi mai yin istihara din wannan addu'a din da zan faɗa.
Na'am.
Allahumma, ya Allah, inni lalle ni astakhiruka, ina neman zaɓinka.
Na'am.
Wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman iko da ikonka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙo daga falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru, lalle kai kake da iko, bani da iko. Allahumma in kunta ta'lamu, ya Allah, in ka san wannan al'amari, anna hadha al'amra khairul li fi dini wa aqibati amri, alheri ne gare ni da addini na da ƙarshen rayuwata, aw ajilihi wa ajili. Wasu suka ce akan wannan gabar mutum sai ya faɗi wato bukatarsa, misali in neman aure ne, in kasuwanci zai yi, in wani guri zai siya, to a wannan gaba din mutum sai ya faɗa. Faqadirhu li, Allah ka kaddara mu wannan al'amarin, wa yassirhu li, kuma ka sauƙaƙa min yin samun sa. Summa barik li fihi, sai ka samun albarka a cikin sa. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw ajili amri wa ajili. Allah, idan ka san wannan al'amari da na himmatu zan yi shi sharri ne gare ni a cikin duniyata da ƙarshen rayuwata, to Allah ina roƙonka fasirfu anni, Allah ka kauda ni daga shi wannan al'amarin da zan yi. Wasirifni anhu, sannan kuma shi ma ka kauda ni daga gare shi, sannan kuma abu ma mai ka kauda shi daga gare ni.
Na'am.
To wannan kenan. Idan mutum ya gama a cikin abin da na faɗa a baya, ya faɗi bukatunsa, in sharri ne Allah ka kautar da shi, in kuma alheri ne Allah ka tabbatar da shi.
Na'am.
To wannan shine a taƙaice addu'al istikara.
Na'am.
Ma'ana na neman zaɓi duk abin da za ka yi na rayuwa, ana so muhimmin abu in za ka yi shi na rayuwa, ka yi wannan addu'a ɗin.
Na'am.
To anan malamai suka ce shin wannan addu'a ɗin a wani lokaci ake yin ta?
Na'am.
Sannan kuma mutum zai yi ta ne kawai ko sai ya gabatar da misali ya gabatar da wata ibada?
Suka ce in mun koma hadisi, manzo Allah ke cewa falyarka raka'atayn min ghairi farida. Wasu suka ce sai ya fara gabatar da raka'o'i guda biyu wadda ba na farilla ba. To a ciki kuma malamai suka ce shin mutum zai yi addu'ar a cikin sallar ne ko kuma sai ya sallame? Nan ma akwai zantukan malamai. Amma dai abin da malamai suka tafi, suka ce duk wanda kai ya halatta. In ma sai da kana cikin sallar ne, misali kana cikin tahiya ta ƙarshe kafin ka sallame, bayan ka yi tahiya kafin ka sallame, to a wannan lokacin za ka faɗi addu'arka. Wasu kuma suka ce ashe ka sallame sai ka faɗi addu'arka. Ma'ana duk wanda mutum ya zaɓa yayi, masha Allah, haka ake so.
To masha Allah, tambayan da muke so malam ya amsa mana. Shin ni zan iya yin istikara ni da kaina ko kuma sai na ji wajen wani malami ya min istikara?
Na'am, masha Allah. A wannan ma kuma wata da'ira ce wadda take ɗaura kai a galiban mutane. Kamar yadda mu dai da muka tashi kafin a ce mutum ya tsunduma cikin karatu. A zaka ji ana cewa zan yi wani abu, barin ji amin istihara. Istihara ma suke cewa, ba istihara ba. Jamil. To gaskiya abin da ya bayyana wanda shari'a ta zo da shi shine istihara, neman zaɓi, kowa yana iya kansa ne. Ma'ana ba sai ka je gun wani ya maka ba. Kuma ta yadda za ga gane na daɗin soki burutsu ne, shine za ka ga idan ka je aka yi maka, za a ce ka dawo ka samu ka karɓi result, ka karɓi sakamako. Me ya sakamakon? Sai a ce maka ai na yi mafarki, da na maka istihara na yi mafarki na ga bishiyoyi ko na ga daga gabar ba komai, har Ka'aba nake ganowa. To wannan sai ga a ce maka to akwai nasara a cikin aikinka. A taƙaice dai yanzu wannan za mu ƙara koma cikin wannan hadisin ne. Hadisin ya nuna mana iza hamma ahadukum. Kaga yanzu yana nuna me? Kowa zai yi wa kansa idan ɗaya daga cikin ku ya himmatu bil amri, zai aikata wani abu. Wannan hadisi yana nuna mana kenan kowa shine zai yi wa kansa istihara, ba a zuwa gun wani ya maka istihara. Wannan shine abin da shari'a ta koyar da shi, wallahu alam.
To masha Allah, a wani lokaci zan yi, a wani lokaci za a yi, ko kuma kowane lokaci ko mutum zai yi istikara, ko akwai wani keɓaɓɓen waje ko lokaci da ya kamata mutum ya yi?
Na'am, masha Allah. Wannan ma gaba ce wadda take mai matuƙar muhimmanci. Akwai wani babban malami da ake ce da shi Uqail bin Salim Ash-Shamhari, yayi wani littafi. A cikin littafin yake cewa shi istihara, rako'in nan da za ka yi a cikinsu ka karanta wannan addu'ar da na karanta a baya, ko kuma bayan ka sallame, yake cewa kamar yadda Shafi'iyya da kuma wata riwaya daga Imamu Ahmad da kuma abin da wasu dai daga cikin malamai suka tafi cewa ita rako'in nan da ake yi kafin addu'ar istihara din, suka ce ana yin ta a kowane lokaci, saboda akwai wasu nafiloli da ake ce da su zawatul asbab, nafiloli masu sababi, nafiloli masu sababi. To irin waɗannan nafiloli masu sababi ana yin su a kowane lokaci. To suka ce nafilar da ake ta istihara ma ta shiga. To kaga yanzu kenan a wannan mazhaba ta Shafi'iyya da kuma riwaya ta Imam Ahmad da kuma sauran malamai, suna ganin cewa kenan a kowane lokaci in ka tashi zaka yi istihara, kawai zaka je kai alwalarka ne, kai rako'inka guda biyu, ka karanta wannan addu'a din. An fahimta ba? To amma kuma akwai wasu daga cikin Malikiya da kuma wata riwaya mashhura daga Imam Ahmad din take suke cewa a lokacin da aka ce an hana yin sallah, akwai lokutan da aka hana yin sallah na nafiloli. Su a gun suka ce ba za a yi wato sallar nafila ta istihara a wannan lokacin ba. Wannan kenan. To galibi kuma malamai suka ce abin da ya fi shahara, wanda ya zama rajih, ma'ana wanda ya fi wato inganci, ya fi rinjaye, shine sallah rako'i guda biyu da ake yi na istihara a kowane lokaci za a iya yi, da safe, da daddare, da magariba, da abin da damar lokacin da aka hana mai yin sallar nafila din, lokacin da rana take ƙoƙarin fitowa, da lokacin da rana ta take tana tsakiya, da lokacin kuma da rana da me tana ƙoƙarin faɗuwa.
Inganci. za a iya yin
Waɗannan lokutan su ne aka halatta yin sallar nafila. To a gun abin da malamai suka fi mafi rinjaye shine me mutum zai yi me zai yi sa wato abin ɗinsa a sallar istikara sa nafilolin nan guda biyu a kowane lokaci. Wannan shine rajih, wallahu alam. Na'am.
To masha Allah, yan uwa masu albarka, wannan shine abin da ya shafi salatul istikara. Yana da muhimmanci dukkanin abin da za ka yi ka nemi zaɓin Allah a cikinsa. Sannan kada ku manta da wannan gidan TV, ku danna mana subscribing, ku mana sharing, ku yi liking. Maga TV 3 domin ilmantarwa.